يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. هذه الأيام المعدودات ثوابها وأجرها غير معدود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم، كتنا lokacin da yayin da shaidan ya kawatar da abubuwansa, ayyukansa, wato ayyukansu a idanunsu, ya nuna musu abin da suke yi na munafunci da na kafirci daidai ne. Wa qala, kuma ya ce musu fita yaƙi ga annabi da jama'arsa daidai ne. Wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum, ba mai rinjayar da ku, babu wanda zai rinjaye ku yau, wato ni kuma mataimaki ne a gare ku.
فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه.
Da sasanni guda biyu ɗin da sun fuskanci juna, mutanen annabi da su kafirai ɗin da suka fita daga Makka, da suka fuskance su, sai shi Iblis ɗin ya tsorata, ya ga mala'iku suna tare da sahabban annabi, sai ya koma baya.
وقال إني بريء منكم.
Yace ni na barrantu da gare ku, ba ruwana da ku.
إني أرى ما لا ترون.
Ni fa ina ganin abin da ba kwa gani.
إني أخاف الله.
Ni ina jin azabar Allah, ina jin tsoron Allah ya saukar min da fushinsa da azabarsa.
والله شديد العقاب.
Allah kuwa yana da tsananin uquba ga wanda ya saba mishi.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم.
Iz yaqulu almunafiquna, yayin da munafikan da suke Makka suna cewa wallazina fi qulubihim maradun, waɗanda cutar munafunci da kafirci tana nan cikin zukatansu, Lokacin da suka fuskanci, suka ga sahaban annabi suna wucewa, sai suka ce gharra haula dinu, lalle wayannan mutane addinin su ya ruɗe su.
ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Amma wanda ya dogara da Allah, ya riƙe Allah Tabaraka wa ta'ala, to lalle Allah Maɗaukakin sarki shi mabuwayi ne mai hikima.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Walau tara iz yatawaffa allazina kafaru, da kaga lokacin da wato mala'iku suna kashe wa'annan kafirai, suna ta buga fuskokinsu gaba da gabansu da bayansu, suna ta dukansu ta gaba ta baya, ana ce musu kuɗanɗani azaba mai ƙonarwa, wata azabar wutan jahannama da kuma azabar fushin Allah.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Wannan abun ya same ku ne saboda abin da ayyukanku suka gabata, wato saboda abin da kuka aikata. Wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid, ba ya zaluntan bayi saboda suka yi saɓani, baya zalunce su, sai dai in haƙƙin wannan abun hukuba ta same su ta hanyar ayyukansu da suke aikatawa.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم.
يقول تعالى: فعل هؤلاء المشركون المكذبون بما أرسلت به يا محمد كما فعل الأمم المكذبة قبلهم. Wato kadabi ali fir'auna, kamar yadda dai suka yi abin da mutane jama'ar fir'auna suka yi, walladina min qablina, waɗanda suka gabata da gare su gabanin mutanen fir'auna, kafiran da suka riga su, kafaru bi ayatin lahi, sun kafirce da ayoyin Allah, sun ƙaryata ayoyin Allah.
فأخذهم الله بذنوبهم.
Fa akhadhahumullah, sai Allah Ubangiji ya kama su da laifufan da suka yi.
إن الله قوي شديد العقاب.
Inna Allah qawiyyun, Allah mai iko ne marinjayi, shadidul iqabi, yana da tsananin uquba ga waɗanda ya kama su da laifinsu.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم. Abin da yasa haka din ta zama don Allah Tabaraka wa ta'ala baya canza ni'iman da ya ba wasu bayinsa, ya kyautata da ita ga bayinsa, ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canza yanayin biyayya da godiya ga Allah, sai ya canza musu abin da yanayin da suke ciki.
وأن الله سميع عليم.
Wa anna Allah sami'un alim, lalle Allah majiyi ne kuma shi yana sane da abin da bayinsa suke ciki.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم.
Kadabi ali fir'auna, kamar yadda dai mutanen fir'auna, walladina min qabl, da waɗanda suka riga su, kazzabu bi ayati rabbihim, sun ƙaryata ayoyin ubangijinsu, fa ahlaknahum bi zunubihim, sai muka halakar da su da laifukan da suka yi. Wa aghraqna ala fir'auna, kuma muka dirmiyar da mutanen fir'auna cikin ruwan kogi.
وكل كانوا ظالمين.
Su mutanen fir'auna da waɗanda suka riga su cikin waɗanda suka kafirce da annabawa, dukkansu sun kasance azzalumai ne, saboda haka Allah Ubangiji ya saka musu da irin wannan sakamako.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Hakika lalle mafi muni ga matafiya bayan ƙasa inda a wurin Allah allazina kafaru, su ne kafirai, fahum la yuminu, su ba sa imani. Duk lokacin da sun ke mun imani, maƙarya suke yi.
الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Kafiran da ake nufi su ne waɗanda ka yi alkawari da su, sun yi maka alkawarin cewa za a yi sulhu da kai. Thumma sai ka gansu yanquduna ahadam, suna warware alkawarinsu da suka ɗauka maka. Fi kulli marratin, to kowane marra, kowane lokaci in sun yi alkawari sai su warware. Wa hum la yattaqun, kuma ba sa jin tsoron Allah. Wayannan su ne wato waɗanda dai Allah Ubangiji yana ce su ne mafi muni ga matafiya kan bayan ƙasa.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Fa imma tasqafannahum fil harbi, idan Allah Ubangiji wato ya rinjayar da kai a kansu su kafirai ɗin nan saboda yaƙi, fasharrid bihim man khalfahum, wato ka aje azaba kan waɗanda suna bin su na bayan su, su ma duka a aza musu azaba kamar yadda su ka aje musu azaba, la'allahum yadhakkarun, watakila za su tuna.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء.
Idan aka baka labarin wasu daga cikin kafirai su ma suna da niyyar su afka maka, kana jin tsoron su ma za su zo su bi halin mutanen Makka su yi maka irin wannan, fambis ilaihim ala sato, ka ci gaba da yaƙar su su gaba ɗayansu, waɗanda ka fita saboda su da waɗanda ka ji labarin su duka haɗa su.
إن الله لا يحب الخائنين.
Allah baya son wato masu khiyana da masu rashin imani.
ولا تحسبن الذين كفروا سبقوا.
Kar ka zaci cewa su kafirai ɗin nan sun tsira, a'a.
إنهم لا يعجزون.
Ko kaɗan ba za su rinjayi mala'iku da kuma rundunonin muminai ba.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل.
Wa a'iddu lahum, ku shirya musu, min mastata'tum, abin da kuka shirya, wato shirya shi, to ku shirya musu, min quwwatin, kibiyoyi da ake jefar na wato irin makaman da a lokacin suke kenan a hannunsu, kamar kibiyoyi, wa min ribatil khayl, da kuma dawakai. Ku shirya dawakuna da kuma wa'annan kibiyoyi da za ku harbe su da su.
ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Za ku tsoratar da shi wato maƙiyin Allah da maƙiyin ku, su kafirai ɗin nan, maƙiya Allah maƙiyan ku.
وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Wa akharina min dunihim, ban da waɗannan ma akwai waɗanda Allah ne kaɗai ya san su, ku ba za ku san su ba.
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Duk abin da kuka ciyar daga ciki a cikin yaƙi da kafirai fi sabilillahi, to Allah Ubangiji zai mayar muku da shi. Ilaikum antum la tuzlamun, ba za a zalunce ku ba. Allah zai saka muku da irin wannan ƙarfi fiye da shi ma, har ku samu nasara kan waɗannan abokan gabanku.
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله.
Wa in janahu lis-salmi fajnah laha, idan sun karkata zuwa wato zaman lafiya, idan sun nemi, ka gane suna neman zaman lafiya, to kai maka nemi sulhu da su, sun nemi sulhu ka sulhunta da su.
إنه هو السميع العليم.
Allah Ubangiji shine maji masanin duk abin da bayinsa suke.
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله.
Wa in yuridu an yakhda'uka, in suna so su yaudare ka kuwa, suna so su yi maka yaudara, fa inna hasbaka Allah, Allah ya ishe ka, Allah shi kaɗai ya ishe ka, ba za su iya su yi wani abu ba.
هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Allah shi ne ya ƙarfafa ka, ya baka nasara da taimakon muminai, wato bayan Allah muminai waɗanda ya taimake ka da su, da haka kuma Wato ya taimake ka da nasararsa da kuma nasarar muminai 'yan uwanka.
وألف بين قلوبهم.
Kuma ya haɗa zukatansu, ya cire duk wani gaba ko wani abu daga cikin zukatan, an haɗa zukatan sun zama 'yan uwan juna.
لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم.
Da ka ciyar duk abin da yana duniya, ka mai da shi abinci ka ciyar da su ma, ba za ka iya ka haɗa zukatansu ba idan ba domin Allah ya taimake ka ba.
ولكن الله ألف بينهم.
Sai dai Allah ya daidaita tsakaninsu, ya gyara zukatansu, sun so juna, sun zama abu guda.
إنه عزيز حكيم.
Shi mabuyayi ne mai hikima, saboda hikimarsa ya yi wannan.
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Ya kai annabi, wato Allah ya ishe ka, Allah Ubangiji ya ishe ka cikin abin da kana yi na gwagwarmayan faɗa yaƙi da waɗannan kafirai da munafukai. Wa man ittaba'aka minal mu'minin, sun ishe ka, Allah ya ishe ka, mu'minai kuma bin mu'minai da yardansu da kai shi ma ya ishe ka.
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال.
Ya kai annabi, ka kira mu'minai ga yaƙi, wato ka ƙarfafe su akan yaƙi.
إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200.
A farko dai kafin a shafe hukuncin wannan aya, idan muminai 20 sun yi haƙuri, to za su rinjaye 200.
وإن تكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Wa in yakun minkum mi'atun, idan sun kasance mutum 100 daga cikin ku ko muminai, yaghlibu alfan min allazina kafar, za su rinjaye mutum 1000 daga cikin kafirai.
بأنهم قوم لا يفقهون.
Saboda su waɗannan kafirai mutane ne ba sa fahimta.
ألا نخفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا.
Al'ana khaffafa Allahu ankum, yanzu dai Allah ya sauwaƙe muku wannan hukunci. Wa alima anna fikum duha, ya gane cewa kuna ba za ku iya ba, kuna da rauni a cikin game da wannan.
فإن تكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200.
In an samu mutum 100 daga cikinku masu haƙuri da jurewa cikin yaƙi, to Allah zai ba su ikon su rinjayi mutum 200.
وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله.
In an samu 1000 masu jurewa da haƙuri, to Allah zai ƙarfafa su ya ba su ikon rinjayar da mutum wato mutane 2000.
والله مع الصابرين.
Da taimakon Allah, Allah ko yana nan da taimakonsa tare da masu haƙuri.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض.
Lokacin da aka yi yaƙin Badr, Allah Ubangiji ya rinjayar da annabi akan kafirai. To da ya kama wasu a cikin kafirai ɗin, an kama su ana so a hukunta su, wasu sahabai sun nuna haka ɗin ba daidai ba ne. To sai Allah daga baya ya saukar da cewa, wato ma kana linabi, wato ya saukar da ayar cewa ba shi yiwuwa a ce annabi yana da fursunoni a cikin yaƙin da yake da kafirai muddin shi bai samu rinjaya a ƙasa ba, wato bai samu ƙarfi sosai ba. Sai dai ya samu ƙarfi sosai, kafirai ɗin ƙarfinsu duk ya tafi, ya karkashe su, sun zama marasa rauni, wato zama suna da rauni, to a lokacin zai iya ya kama cikin su fursunoni da waɗanda za a ɗaure su, waɗanda za a hukunta su, waɗanda za a karɓi ganima a gunsu. Amma gabanin haka kashe su ne za a yi, ba wai a ajiye su wuri guda su zauna su jira hukunci ba.
تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة.
Kuna son wato abun duniya, Allah ko yana neman muku ladan lahira.
والله عزيز حكيم.
Lalle Allah mabuwayi ne mai hikima.
لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم.
Ba domin wato littafi ya rinjaya a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ba domin hukuncin Allah ya riga wato cewa abin da kuka ɗauka ɗin an gafarta muku ba, lamassakum fima akhadtum azabun azim, da cikin abin da kuka karɓa na kafirai ɗin nan, fursunonin da kuka kama da abin da kuka karɓa a hannunsu, da wata azaba mai tsanani ta same ku a ciki, amma ya riga ya gafarta muku.
فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا.
Fakulu mimma ghanimtum, ku ci daga cikin abin da kuka samu na ganima, halalan tayyib, halal ne kuma lafiyayye, ba shi ba wani abu a cikinsa.
واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Ku ji tsoron Allah kuma ku sani Allah mai yawan gafara ne mai jin kai.
يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا، إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Ya ayyuhal nabiyyu, ya kai annabin Allah, qul liman fi aydikum min al-asra, ka gaya waɗanda kun kama na fursunoni ɗin nan, in ya'lamu Allahu fi qulubikum khairan, da Allah ya san kuna da wani alheri, da Allah ya san kuna da imani a zukatanku, ko kuma za ku kyautata rayuwarku na addini, to yutikum khairan mimma ukhidha minkum, zai kyautata muku, zai ba ku abin da yafi alheri, yafi abin da aka karɓa daga hannunku alheri, wa yaghfir lakum, kuma zai gafarta muku, muddin dai kuna da Allah ya gane cewa ya san cewa kuna da wani alheri a zukatanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara mai jin kai.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم.
Wa in yuridu khiyanataka, in suna so su kha'ince ka, su yaudare ka ne, in yaudara ne suke so, faqad khanu Allah min qablu, ai sun yaudari Allah kuma sun yi wa Allah ƙarya a da, sun nuna cewa su suna da kirki, suna da imani, amma ashe munafunci ne suke cikin, yana cikin zukatansu. Fa amkana minhum, ya sa su a hannu minhu, fa amkana minhum, ya sa su a hannunka da kuma sahabanka. Wallahu alimun Hakim, Allah masanin komai da komai mai hikima.
إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير.
Innal ladzina amanu, sani waɗanda suka yi imani, wa hajaru, kuma sun ƙaura daga wuraren kafirai, sun koma Madina, sun koma inda dai ana ƙarfafa addinin musulunci kamar Habasha. Wa jahadu bi amwalihim, kuma sun yaƙi da dukiyan da Allah ya ba su fi sabilillahi. Wallazina awaw wa nasaru, da waɗanda suka sauƙi baƙin muminai kuma sun taimake su kamar ansar na Madina. Ula'ika ba'dhum awliya'u ba'd, waɗannan su mutane ne junarsu ƴan uwan juna, dukansu junarsu daga junarsu ne.
والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا.
Wallazina amanu wa lam yuhajiru, to waɗanda sun yi imani kuma sun zauna inda suka yi imani ɗin, ba su ƙaura zuwa inda musulmi suna da rinjaya ba.
Ma lakum min walayatihim min shay, ba wani abu a kanku na cewa ku aboce su ko kuma ku riƙe su, kula da ƴan uwantaka tsakaninku. Hatta yuhajiru, sai dai sun ƙaura daga inda kafirai suna da ƙarfi suka zo kamar ƙasa kamar Madina ko Habasha, inda dai wato masu imani su ne sun fi ƙarfi, ko kuma adalcin sarki ta sa ba zai iya bar mutane shi su yi ta'adda ga muminai ba.
وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق.
Ba ku da koma babu wani abu batun ƴan uwanci a tsakaninku. Wa in istansarukum fi dini, in sun nemi taimakonku a cikin addini, fa alaikum an-nasr, to in haka ne sai ku taimake su in kuna da ikon taimakon su. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq, sai dai in sun nemi taimako akan waɗanda da kwai alkawarin zaman lafiya a tsakaninku da su, to wannan ba daidai ne ku taimake su ba. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah kuwa yana sane da duk abin da kuna aikata, yana ganin duk abin da kuke aikatawa.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Idan ba ku taimaki waɗanda suna neman wato taimako a daga gare ku daga cikin muminai waɗanda sun saura a cikin kafirai ɗin ba, idan ba ku yi shi ba, to lalle za a samu fitina babba da kuma barna a ƙasa. Saboda haka an ba ku izini ku taimake su.
والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا.
Walladina amanu, sani waɗanda suka yi imani sun musulunta, wa hajaru, kuma sun ƙaura daga inda kafirai suna rinjaye sun koma wajen musulmi, wa jahadu fi sabilillah, kuma sun yaƙi fi sabilillah, wallazina awau, da waɗanda suka saukar da waɗannan muminai, wa nasaru, kuma suka taimake su, ula'ika humul mu'minuna haqqan, su waɗannan su ne muminai na gaskiya. Lahum maghfiratun wa rizqun karim, akwai gafara tana jiran su daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala da arziki mai yalwa. Allah zai yi musu wannan.
والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم.
Wallazina amanu min ba'du, sani waɗanda suka yi imani bayan haka, wa hajaru, kuma sun hijira bayan haka, wa jahadu ma'akum, kuma sun yaƙi tare da ku, fa ula'ika minkum, waɗannan suna tare da ku, daidai ne, su ma muminai ne, ba wata magana a kansu.
وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله.
To fa ulul arhami, waɗanda dangin su ɗaya, ɗan dangi guda kuwa, ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah, sashen su yafi dacewa da sashe, saboda haka su ƴan uwan juna ne, ba magana kansu.
إن الله بكل شيء عليم.
Lalle Allah Ubangiji yana sane da dukkan komai, ba abin da shi bai sani ba.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Wannan bayani ne na barrantun cewa Allah ya barranta, manzonsa ya barranta daga waɗanda kun ɗau alkawari, kun ɗau musu alkawarin cewa da daga cikin mushrikai sun ɗau musu alkawari cewa za ku kare su ɗin nan, to Allah ya bar su, yanzu kan an rabu da su.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله.
An ba su lokaci wata 4, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, an ba su daman su yi yawo a duniya wata 4, bayan wata 4 nan alkawari ya kare. Wa'lamu annakum ghairu mu'jizillah, ku san cewa ku ba za ku gagari Allah ba.
وأن الله مخزي الكافرين.
Allah kuwa mai kunyatar da alkafir.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Wa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar. Wato bayani ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala da manzonsa zuwa mutane ranar hajji babba, lokacin da Allah Ubangiji Annabi sallallahu alaihi ya aiko da Sayyidina Ali. Farko ya aiko Sayyidina Abubakar ya tafi, bayansa ya tura Sayyidina Ali zuwa gunsa ya je ya karanta wato wannan bayani ga mutane cewa zuwan kafirai Makka don hajji ya ƙare, daga wannan nan gaba ba za a ba su dama su zo ba, su gane su sani wato Allah Ubangiji ya raba su da batun ɗakin Allah. Shi ne na ce bayani daga Allah da manzonsa zuwa ga mutane ranar babban hajji cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya barrantu daga mushrikai, haka manzonsa ya barrantu daga mushrikai. To in kun tuba ko mushrikai ɗin nan kun koma ga Allah kun tuba, to wannan ya fi muku alheri. Wa in tawallaytum, kun juya baya, fa'alamu annakum ghayru mu'jizillah, ku san cewa ba za ku rinjayi Allah ba. Wa bashiril ladzina kafaru bi azabin alim, kuma wato kayi wa kafirai waɗanda wato kafirai kayi musu bushara da azaba mai tsananin gaske.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا.
Sai waɗanda kun yi alkawari da su daga cikin mushrikai.
ثم لم ينقصوكم شيئا.
Ba su rage muku komai ba bayan wato sun yi muku ɗan muku alkawari, sun zauna kan alkawarin nan ba su watsar da shi ba.
ولم يظاهروا عليكم أحدا.
Ba su taimaki kowa a kanku ba da ƙiyayya.
فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم.
Ku cika musu alkawarinsu zuwa lokacin da kuka ba su.
إن الله يحب المتقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana da soyayya ga masu jin tsoronsa.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم.
Allah Ubangiji ya ba su wata 4. To wannan bayani shine na cewa abin da ya fita daga cikin wata 4 nan. Haza istisna'u min darbi muddati at-ta'jili bi 4 ashhur liman lahu ahadun mutlaq laysa bi muwaqqat. Ga wanda yana da alkawari ba sa masa tawqiti ba. Fa ajaluhu 4 ashhur yasihu fi al-ardi yazhabu fiha liyunjiza bi nafsihi hatta haythu sha'a illa man lahu ahadun mu'aqqatun fa ajaluhu ila muddatihi al-madruba allati uhida alaiha. Sai dai mutumin da an bashi wata 4, to wannan shine lokaci. Waɗanda an yi musu wato sulhu ba tare da an ba su lokaci ba, to waɗannan kuma za a cika musu dai abin da aka yi ittifaki a kansa na cewa za a Allah Ubangiji zai ba su dama su zauna sai lokacin wata 4 nan sun wuce, to su ma shikenan sa biyo da su ‘yan uwansu da aka ba su wata 4.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم.
Idan watanni guda 4 ɗin nan sun ƙare, faqtulul mushrikin, to ku kashe mushrikai, haythu wajadtum, duk inda kun same su to kisa ya wajaba a kansu. Wa khuzuhum, ku kakkama su, wahsuruhum, ku daddaure su a wani wuri guda, wa qu'udu lahum kulla marsad, kuma ku yanke musu duk wata hanya in za su ware za su yi wani wuri, to ku yanke hanya ku kakkama su.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم.
Fa in tabu, in sun musulunta sun tuba, wa aqamu salata, kuma sun tsaye da sallah, wa atawu zakata, sun fidda zakka, fa khallu sabilahum, ku bar hanyar su, ku yafe musu.
إن الله غفور رحيم.
Allah Ubangiji mai yawan gafara mai jinƙai ga bayinsa.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مامنه.
In wani daga cikin mushrikai ya nemi mafaka daga gare ka, wato ya nemi ka yafe masa.
فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مامنه.
Fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah, ka kawo shi kusa da kai har ya ji zancen Allah, kana ka kare shi ka kai shi inda zai samu zaman lafiya.
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Saboda su kafirai ɗin mutane ne waɗanda ba su fahimci hukuncin Allah ba, shi yasa ba su san cewa duk hukunce-hukunce da Allah yana yi, yana yin su ne daidai da ƙarfin ɗan adam.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام.
Kaifa yakunu lil mushrikina ahdun, ta yaya za a samu wani alkawarin zaman lafiya ga mushrikai? Ya za a ba su wannan alkawari inda Allah, ya wurin Allah, da inda rasuli, da wurin manzonsa? Illa allazina ahadtum inda almasjid haram, sai waɗanda kun ɗau musu alkawari a kusa da harami, a haramin Allah a na Makka. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum, muddin sun tsaya daidai muku to ku daidaita musu, muddin sun daidaita muku ku daidaita musu. Inna
إن الله يحب المتقين.
Allah dama yana son da yana taimakon masu tsoronsa, masu tsoron Allah.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة.
Kaifa in yazharu alaikum, ta yaya in sun rinjaye ku, la yarqubu fikum illa wala zimma, ba za su fuskanci tausayi ko kaɗan ba gare ku.
يرضونكم بأفواههم وتابى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Yurdunakum bi afwahihim wa taba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Suna yarda muku da bakunan su, su ga muku da baki maganan da zai faranta muku rai, amma yawancin su fasikai ne.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله.
Ishtaraw bi ayati llahi thamanan qalilan fasaddu an sabili, sun sayi wato da ayoyin Allah wani abu kaɗan na duniya, saboda haka suka hana mutane bin tafarkin Allah.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Lalle sun kasance abin da suke yayi muni.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة.
La yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma, ba sa wato ba sa kula, ba sa mai da hankali ga mumini abu kaɗan na alheri na kwa na gaskiya.
وأولئك هم المعتدون.
Dan su ne 'yan ta'adda.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين.
Fa in tabu, in sun tuba, wa aqamu salata, sun tsaye da sallah, wa atau zakata, sun ba da zakka, to su waɗannan 'yan uwanku ne cikin addini. Fa ikhwanukum fid din.
ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Muna bayyana ayoyi liqaumin ya'lamun, mutanen da sun san wato gaskiyan yaya take.
Allah ƙara ma lafiya da mutuncin manzo Allah.
Marhaba, masha Allah, alhamdulillah.
To wannan kuma yana cewa mutum ne ya kyautar da duk abin da ya mallaka ga 'yarsa, alhali iyayensa suna da rai. Menene hukuncin wannan kyauta?
Iyayensa shi
Suna da rai, sai ɗauki kansa duk ya ba 'yarsa.
To wannan mugunta ko? Wato ya to ba zai yiwu ba, wato yana iya ba ‘yarta wani abu, amma yana iya kuma shi ‘yarsa ne tana da rai, tana tunda abun ya zama haka, sulusin dukiyarsa zai iya bata, sauran ya bari sai lokacin da iyayen sun zama babu, to su ɗauki rabonsu, shi ma su ma ya ɗauki rabon, su ɗauki rabonsu, ita ma ta ɗauki rabonta.
In kuma ba don muni ba, don wani abu, iyayen ko suna da wani hali ne daban, saboda ya san za su hana yarinyan, to zai iya ya ba da yarinya daga ba dukan dukiyarsa ba, zai iya ya ba da wani abu daga cikin dukiyar mai kauri wanda yarinyar za ta wadata da shi, sauran kuma ya riƙe saboda in iyayen sun nemi gado ya zai ba su. Shi ne dai. Amin.
To wannan ya ce kuɗin zakka yana iya ba da shi kyauta ga wasu ba tare da ya ce musu zakka ba ne?
An fi so da ya gaya musu zakka. Ya ba su akan kyauta ne, shi kuma zakka ne ya ɓoye musu. To ya kamata ya bayyana musu cewa wannan kuɗin zakka ne. Don ana so zakka in ka fitar ka bayyana don ya zama ka zama jagora ga waɗanda za su fidda zakka. Saboda haka ba daidai ne ka ɓoye ba.
Daga tambaya na ƙarshe, wannan ya ce mutum ne rubuta takardar shika ga matarsa, amma takardar nan bai shiga hannunta ba har sai da ya rasu. Daga ba ake bincika kayansa sai aka gano takardar shika ga matarsa bayan ya riga ya rasu.
Shika ɗaya ne ko fiye da ɗaya? Ba bayyana ba.
Ba su bayyana haka ba.
To in dai shikan na uku ne ko kuma shikan in bayin ne, to shikan nan ya tabbata. In kuma raji'i ne ma ya tabbata daidai abin da shi ya faɗa. To idan bai faɗa ba kuma za a duba, sai za a duba mai da abun wato kamar abin nan ba'in ne tun da ya rasu, sai ta koma ga idda kuma shi kenan, wato abin nan shi ya tabbata tsakanin su. Amma muddin ita shi ya sake ta kuma takardan bai kai mata ba, shi ne ya ɓoye ba ko?
Ba shi ba gani ba sai bayan ya rasu a cikin takardunsa a gani.
Ya gani. To shi kan ya tabbata kenan. Shi kan yana nan sai ta zama ita sakakkiya ce. To babu wata idda a kanta sai dai iddan mutuwa. Shi ba ya rasu ba? Yawwa. Sai dai a yi mishi iddan mutuwa.
Algadan ko tana gado?
Eh to tana gado inda aka samu, inda shi lokacin idda ɗin daidai lokacin da tana da idda ciki, iddan bai kare ba, tana da gado.
Masha Allah. Allah ya saka da alheri.
Amin, masha Allah. Tana da gado.
Mai tambaya aiko yana ce Maulana ya masa bayani akan ya ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a cikin Ramadana, yininsa ya yake.
To bisa gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan watan Ramadana ya tsaya babu mai farin ciki mai tsananin farin ciki irinsa. Yana farin ciki yana kuma yawan yin alheri. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana bayyana wato karimcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada nas wa kana ajwada ma yakun fi shahri Ramadana hina yalqahu Jibril. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan mutane yin kyauta. Kyautarsa kuma za ta yawaita ranar da aka ce watan Ramadana ya tsaya, lokacin da zai sadu da Jibril. Jibril zai sadu da annabi yana karanta da shi Qur'an, za su sauke Qur'an a cikin watan azumi duka gaba ɗaya. Wato kullum suna karanta kaɗan kaɗan har su sauke, ƙarshensa an sauke. Sai shekaran da zai bar duniya ne an karanta sau biyu, an sauke shi sau biyu. To fala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama asra'a bil khairi min ar-rih al-mursala. Abdullahi ibn Abbas yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen ba da alheri da yaɗa alheri a watan Ramadana ya fi iska mai tsananin kaɗawa. Abin da ya zo hannun shi duk yana bayarwa. Wannan ɗaya kenan daga cikin halayen annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan wata. Sannan kuma a cikin wannan wata shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita ibada fiye da sauran watanni duka. Yana yawaita karatun Ƙur'ani fiye da sauran watanni duka. Yana kuma yin sadaka fiye da sauran watanni duka. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin waɗannan duka a cikin wannan wata. Sannan kuma Yana raya dare, yana raya dare har lokacin da zai yi itikafin ya zo, sai yi itikafinsa. Manzo Allah yana keɓanta Ramadan da ibadar da ba a samunta a sauran watanni, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma yana cikin wani abu a cikin halayen shi, yana raya wato dararen Ramadana sai ya haɗa su da rana. Wata rana sai yi wisali, ya yi azumi yau ba zai buɗe baki ba har gari ya waye, kuma gobe kuma zai yi azumi kwana 2, kwana 3, kwana 4, daidai gwargwadon abin da Allah ya umarce shi sai ya yi, kuma daga bayan kwana 2 3 abin nan tukun ya karya sau ɗaya. Sahabai suka ce manzo Allah mu maza mu yi, sai suka fara. Ya ce musu ayyuhan nas ana lastu ka hayatikum, abitu inda rabbi ut'am wa usqa, kuma yut'imuni wa yasqini, yut'imuni wa yasqini. Mutane ni ba irin ku ba fa, ina nan tare da Ubangiji na, yana ciyar da ni, yana shayar da ni, to ba na jin yunwa, saboda haka wato kar ku wahal da kanku. To amma suka ce a'a. To can ya ce musu to tun da kun ce ba za ku bari ba, wanda zai yi muwasala a cikin ku, wanda zai yi tawasul a cikin ku, wanda zai yi wisali a cikin ku, to yayi har sahur, wato kar yayi fatur, yayi azumin rana, dare yayi kuma kar ka sha ruwa, kar ya sha ruwa, kar ya ci, ya je can lokacin sahur kuma ya buɗe baki, ya zama shine sahur nashi, shine fatur nashi. Wannan da yawa daga cikin sahabban annabi sun bi shi akan wannan. Wasu kuma suka ce duk hana su sun ci gaba da shi wata rana. A wata rana sun ce za mu ci gaba da wannan wisal tare da kai ya manzo Allah. Sai ya yi dariya ya ce to mu je. An yi yau, an yi gobe, an yi jibi, sai ga an ce ga an ga wata. Ya ce da ba a ga wata ba, wasu masu karambanin nan sai da na dakatar da su, sai da na kai su iyakokinsu. Da azumi ya tsaya sai ya ce to shikenan yanzu kan kowa sai ya to haka dai shi annabi sallallahu alaihi wasallam. Watan Ramadana wata ne wanda yake annabi ya ɗauko ya komai lumfashi daga lumfashi ka kawo dai wato da kallo da ji da komai nasa ya da su ibada. Tafiyansa, zamansa, kwanciyarsa, baccinsa, tashinsa, duk dai ibada. Saboda haka wanda yana son ya bi annabi akan waɗannan abubuwa ya bi shi. Shi azumi dai al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama ta, ya ba ta alheri da wannan abu. To wannan na kawo ne hadisai ne waɗanda na ambata su ɗin ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi su ƙarshe dai an tsaya akan shi wisali ba abu ne wanda yake an yi mustahab istihbabinsa ga mutane ba. Cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi kullum a cikin watan Ramadana, raya dare da waɗannan salloli da muke ce musu tarawihi. Yayi daga baya wata rana sai fita masallaci ya fara yi shi kaɗai. Jim kaɗan sai masallaci ya cika da mutane, duk sun zo sun kewaye shi suna bin sa. Washe gari ma haka, sai ran uku ya zo na yaƙi fita. Sahabai sun ce sun damu yasa annabi zai fita musu ya yi musu wannan sallah mai daɗi a cikin masallaci ba. Ya ce musu to in na fita ina yi Allah ya faralta a kanku, ya faralta ta a kanku, ya za ku yi? An ce ma ɗayanku kullum sai ya yi tarawihi, ya yi raka'a 10 10 10 ko 20 20 20 ko 30 30 30. Wannan ne ita ce sifan tarawihi ba? To 36. To idan an aza muku wannan ya za ku yi? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda rahamarsa da jin kansa da al'ummarsa ya ƙi fita. To an ci gaba da kowa yana yi a gidansa, ya ce kowanku ya yi sallarsa a gidan shi. Ana sallah a gida, ana sallah a gida har zamanin Sayyidina Umar. Ya zo masallaci ya tarar wannan yana karatun Qur'ani sa tarawihi, wannan yana karatun Qur'ani tarawihi, wannan sura, wannan wacan sura. Ya ce to bari ma na yi muku wani abu, in haɗa kuma da duk liman ɗaya, dukkan ku sauran ku bi limami ɗaya, ku yi tare na mun san ku duk mahaddata ne, amma ku bi shi. Sai ya kawo musu liman ɗaya sa, sai aka bi shi. Ya ce musu dama manzo Allah ya hana mu saboda kar a faralta. Ya ni ko ba annabi ba ne balle a faralta shi a zamanin mu. Shikenan sai a ci gaba da sallah. To tun daga lokacin an ci gaba da wannan sallah. To malamai sun rabu kashi biyu wajen shin tsawaita karatu shi yafi ko ko yawaita tsawaita karatu shi ne yafi ko ko yawaita raka'a da sujada shi yafi. Wasu sun ɗauka yawaita raka'o'i da sujada shi ne yafi, suna yin ta 20 30 ko 36, duk ana yi haka. Ƙasashenmu nan ko tun da muka zo muka samu ƙasar Hausa sun shaidi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ƙasan Borno sun shaidi wato Shehu Laminu, gabaninsa kuma akwai su Abdullahi Salahi da makamantansu. Amma duk da haka su tsaya kan goma goma ɗin ne. Saboda me? Saboda a zamanin Annabi yana yi goma goma. Sun tsaya kan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin, kuma wannan shi ya fi daidai. Ba wai mun aibata wancan ba, a'a, in kuma mun aibata saboda kasalan mu ne, ba mun aibata ba. Don su waɗancan ba sabon Annabi ba sa kasala. Sai dai su waɗannan kuma limamai sun ga dai abi Annabi dai akan duk abun addini. Annabi shi kaɗai ya kawo mana labarin inda za mu tafi ɗin, inda za mu tafi ba mu sani ba, inda za mu tafi yake akwai wa ya kawo labari Annabi, sai mu saura, sai mu ji shi, mu bi shi, mu ji shi kana mu bi shi. Bismillah.
Masha Allah. Wannan mai tambaya ya aiko cewa ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa farkon rana na Ramadan, daren Ramadan, ana ɗaure shaidanu zuwa ƙarshen wannan hadisi. To amma gashi nan ana ya ne ɗabi'ar ɗaure shaidanu ga kuma
To ka san mutane sun kasu kashi biyu a farko. Kashi biyu ɗin nan, kashi ɗaya sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, kuma sun cika alkawari, suna riƙe da wannan kalma, sun aikata abin da ta nema, sun bar abin da dai ta hana. An gane ko? Kashi na biyu, kafirai waɗanda sun bijiro wa annabawa da littattafan Allah, sun ce su ba musulmi ba ne, suka koma gefe ɗaya suka tsaya. To sai kashi na biyu, waɗannan na biyu ana samu su a nan, ana samu su can, su ne munafukai. In sun zo wurin musulmi, musulmi ne, in sun je wurin kafirai, kafirai ne. To shaidan da shayatin ɗin ana tusalsalu shayatin, in abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya suffidat shayatin wal marada zuwa da hadisin nan wanda an sani, hadisin gaskiya ne, sahihi ne, amma ana ɗaure shaidanun muminai ne, shaidanun waɗanda suna aiki da littafin Allah da sunnar ma'aiki, shaidanun waɗanda suna aikata ayyuka na biyayya da birri da sauransu a cikin wannan wata mai girma. Amma kafiri da munafiki, shaidanun ai dama ba sa rabuwa da su. To mutumin da ka gan shi kafan shi ta bi tarko irin na kafirai, ya fada cikin sabawa, to wannan za ka sami ko musulmi ma ka san Islami din abu ne wanda yana zuciya, wanda zai tabbata, sannan ya hukunta hankali, sannan ya hukunta sha'awa, sannan ya hukunta gababu. To idan Islam bai kai wannan daraja ba, baya hana mutum aikata duk abin da Allah baya so. To mutumin da imanin shi bai kai wannan matsayi ba, watan Ramadana ba zai sa a ɗaure shaidaninsa ba, za a bar shi da shaidanin shi don ya ƙara mishi ayyuka. Ko an gane abin da nake nufi? Yawwa. Saboda ana nufin kai musulmi ka san darajar da Allah ya baka a wannan wata. Da zarar ka bar wato abubuwan da Allah baya so, sai Allah ya baka wato ya baka garkuwa wadda za ta shiga tsakaninka da shaidan, baka ma tunaninsa. Kuma shi azumi abu ne wanda ke yana da falala ƙwarai. Idan mutum sha'awa ne ta dame shi na mata misali, ba shi da dukiya da zai yi aure, manzo Allah ya ce masa ya yi azumi. Ko yawwa. To mutumin da dukkanku an umurce ku da dai ku yi azumi, in ba za ku iya yin azumi saboda wani abun nan ba, wato idan ɗayan ku yana iya aure ya yi aure, in ba zai iya yin aure ba to ya yi azumi, inda yana da sha'awa ya yi azumi. Azumi dama shi kamar wuƙa ne, zai yanke sha'awa na zuciya. To saboda haka azumin da musulmi suna yi yana ƙarfafa hasken zukatansu, yana ƙarfafa imaninsu. Saboda haka shaiɗani ko kuma shaiɗanu a wurinsu duk ɗaurarru ne. Ba shaiɗani da zai zo ya yi wa mai azumi na gaskiya waswasi, ba zai iya zo kusa da shi ba ma, baya son sa ma. Amma yan uwansa waɗanda sun bijire mana cikin musulmi sun fita sun je gefe, zai iya ɗaɗɗaure su ya tafi abunsa. Sai dai zai damu kurum, zai damu dai tunda an haɗa shi da su, don shi ma baya son su irin waɗanda. To kafirai kuma dama ina wurin su baya tashi. Ba an gane? Wato wannan hadisi sahihi ne, amma a ga nau'in waɗanda shaiɗanu da ake ɗaurewa. To
Wannan kuma ya aiko yana cewa ko gaskiya ne cewa fushi yana hana aukuwan saki lokacin da mutum ya yi fushi?
Eh to, mas'ala ce wadda tana da tsawo. To wato Ibnu Taymiyya Allah ya rahamce shi, yana da ra'ayin cewa hadisin nan na la talaqa fi ighlaq, ya ɗauka mutumin da ya yi fushi tukun ya saki matan shi, shika ba ta tabbata, ba za ta faɗi ba, shikan ba ta inganta ba. To amma wannan ra'ayi na ga Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim, Ibn Qayyim almajiri shi ne ka sani, ya ƙarfafa maganar malamin shi, ya tabbatar da shi, har ma ya rubuta littafi akan wannan matsala. To amma dai a taƙaice, idan mutum bai yi fushi ma ai baya sakin matansa, ko? Ai sai ka yi fushi tukun, kuna jin daɗi da ita sai ka ce mata na sake ki, to ai wannan hauka ne. To amma za ka yi fushi sannan ka saki matar. Saboda haka in ka saki matarka kana cikin wato maye, mutum ya sha giya ya saki matarsa, ko kuma yana cikin wani fushi ya saki matarsa, shi kan ta tabbata. Amma in ya zama mahaukaci sosai mahaukaci, to wannan hanyar shi daban ne, shi mahaukaci kuma dama wakilin shi shine zai tawallin lamarin shi. Amma dai idan mutum don ya yi fushi ya saki matansa, shi kan ya tabbata ya zauna. Mazhabar Malikiya da Shafi'iyya da Hanafiya da Hanabila kansu duk dai sun yi ittifaqi akan lalle shi kan za ta auku da wannan fushi. Amma fa yanzu a zamaninmu wanda muke ciki, wasu ƙasashe haka ɗin ta yi musu wuya. Don na tambayi ɗaya daga cikin waɗanda malami ne sosai cikin malamai kuma waɗanda ya kai fatawa, na ce masa na ji wane a ƙasar ku nan in mutum ya saki matansa so uku a faɗi ɗaya, kun ce ba za a yi aiki da wannan ba. Na ce to me yasa? Ya ce ai kai tambayan ka ne na mamaki, menene ba zai sa ba? Ya ce a nan ƙasar yaro zai tashi tun yana ƙarami yana aiki, yana aiki wa mutane, yana samu abu kaɗan kaɗan, can ƙarshe tukun ya samu wani abu kaɗan, ya faɗi nan ya tashi nan ya je ya samu mace ya aure ta. Ka zo kai malami kana zaune a gidan ka ce masa ka sake ta so uku, shi kenan ukun sun tabbata kanka, ta haramta gare ka. Ba za mu iya mu yi haka ba. Yanayin na ce to wannan shi ma sabon ilimi ne? Ce sabon ilimi ne. To ma'ana dai idan mutum ya saki matansa sau uku ko sau 70 ko sau 10 a ganin daman shi dai, in ya faɗa to ya auku. Haka shi ɗin shi kan ya tabbata. Haka mutum ya yi fushi ya saki matansa, shi ma shi kan ya tabbata. To sai dai idan mutum wani abu ne ya same shi irin amma ya sha giya ya bugu da haram, shi ma shi kan ya same shi ya tabbata. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka wannan batu na sha'anin shikan mata don rashin, wato don fushi, wato ba wanda ya bi shi sai mazhabar Imam Ibn Taymiyyah, Allah ya rahamce shi, shi wannan ra'ayin shi ne. To amma kun ga ni na ce masa Allah ya rahamce shi ba wani abu ba ne, don shi kansa duk da magana sukan da ya yi wa sufaye, ya rubuta littafin ubudiyya, kun san shi ko? Yawwa. A cikin littafin ubudiyya nan ba abin da bai yi magana kan fana'i, ya yi magana kan baka'i, ya yi magana kan duk abin da sufaye suka duk sai ya yi magana. Ba wai bai sani ba, shi kan shi ai almajirin sayyidina Abdul Qadir Jailani ne, ba abin da bai sani ba. Saboda haka mutum wani lokaci santsi sai ya ɗauke shi ya je abun, sai dai ka roƙi Allah, Allah ya gafarta masa. Shi yana da ra'ayi iri-iri daban-daban da yawa. Cikin ra'ayin shi akwai inda Ibnu Arabi yana cewa wasu mutane daga cikin wuta in sun shiga wuta daga baya Allah Ubangiji zai maida su duka gaba ɗaya za su zama jikinsu zai zama kamar wuta ne shi ma, wato zama kamar mutumin da yana da kuraje yana sosa ko yawwa. To wutan za ta fana'i ta bar su, kaji ko? To shi Ibnu Taymiyyah kuma ya ce a ai duk ya ce ai Ibnu Arabi kafiri ne, ya ce wuta azabanta zai fana'i. Shi kuma yana ce wutan za ta yi fana'i cikin ayoyin nan na suratu Hud. To a can Allah ya ce illa ma sha rabbuk, can kuma ya ce ata'an ghaira majzuz. Ata'an ghaira majzuz ya fassara ta ni'mar na'imul janna dawamamme ne, amma azabar wuta takaitacce ne, akwai lokacin da zai zo ya tsaya. To Ibnu Arabi kuma yana ce azabar yana tsaya amma wutan ba za ta mutu ba.
Shi kuma ya ce a wutan gaba ɗaya za ta yi mutu kurmus babu. To amma dai Ahlus sunna kuwa sun san wuta tana fazuqu falan nazidakum illa azaba, bai faɗi haka ba? Kullama nadiya juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyazuqu al'azab, ko ba haka ba? To ashe aljanna ma tana dawwama, wutan ma tana dawwama. Wanda Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya sanya mu cikin musulunsu, zai kuɓuta. Wanda Allah bai kuɓutar da shi ba kuma sai ya ɗau nauyin shi. Ko an gane abin da nake nufi? To Allah ya rahamce su duka. Madalla.